Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci a cikin shirinmu na Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda SK Hausa TV Abuja ke gabatar muku da shi. Inda a koda yaushe wannan shi na shara wajen zaluko muku manyan mutane wanda sunan su ya shura a harkar kasuwanci, noma, kiwo, hatsi, fawa, siyasa, zamani, da ma tattaunawa da ma duk wani wanda sunan sa ya shura a duniya. Inda a yau za mu tattauna da mai girma ciyama a wannan kam ɗaya daga cikin manyan 'yan kasuwa da wannan gobara ta afku wasu, inda za mu daga bakin shi. Ranka daɗe, za mu so mu ji cikakken sunanka da sunan kamfani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ne muku fatan alkhairi da fatan kun zo lafiya, lokacin lafiya, Allah mai da ku lafiya. Mai magana ni ne Nura Shedi, da aka fi sani da Nura Shedi Fatima Sumra, darakta chairman na kasuwar Fatima, wanda Allah Ubangiji ya jarabce mu da gobara shekara guda da 'yan watanni kenan. To muna nan dai muna ta godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da wannan jaraba da Ubangiji ya ɗora mana. To har yanzu dai ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Amma har yanzu da muka gama haka muna zaune, abubuwa dai har yanzu ba su dawo ba, sai dai a hankali sai Allah Ubangiji ya cikin al'amuran mu. Wannan manta bayan shekara guda da 'yan watanni kenan, mai girma gwamna Abba Yusuf, gwamnan jihar Kano, ya zo ya ziyarce mu, ya jajanta mana da azumi ranar 20 da ranar 17 ga wata. Allah ya kawo shi wajen nan ya jajanta mana, har yi mana alƙawarin miliyan 100 na rage raɗaɗi. Amma cikin ƙudurar Allah dai har yanzu dai Allah Ubangiji ya da iko wannan alƙawari ya tabbata ya zo hannun mu dai. Amma mun san dai ba mantawa ba, insha Allah yana sanar kuma za mu samu da yardar Allah, tunda mai yi ne kuma Allah da zai mana. Alfarma annabi da Alƙur'ani da mu neman fatan alkhairi da fatan Allah Ubangiji ya taya shi riƙon na al'umma. Abubuwa da yake na alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙarfafa masa zuciya yi, kuma Allah Ubangiji biyo da tunaninsa kanmu. Abin da ya mana alƙawari, Allah Ubangiji ya cika mana, kuma Allah Ubangiji ya sa ma bayan alƙawarin da ya mana, Allah ya kuma ya sa ya koya mana wani kyautar da ba mu sani ba ta taimako.
To ranka ya daɗe, a yanzu me ya fi kawo muku koma baya a wannan kamfani?
To abin da ya fi kawo mana koma baya, ai duk abin da aka ce yau ka wayi gari kana da shi, ka wayi gari baka da shi, to ai hannun agogo ya koma baya. Amma Allah yana sane da mu, shi ya ba mu, shi ya karɓa, kuma shi zai dawo mana da shi. Haka dole mu tsinci kanmu a wani yanayi da kuka tadda mu a zaune da 'yan uwa baki ɗaya cikin kasuwa. Har yanzu sai dai a zo a zauna a shira a koma. Ɗan abin da Allah ya bar a yi kasuwa tsaye, a koma ɗan samu ɗan abin da za su yara biredi da cefane. A baya ban na manta, ni da kika ganni nan ko kuka ganni nan, ina da leburori mutum 98 a ƙarƙashina. Amma yanzu gaba ɗaya mu uku muke duba kasuwar nan. Daga ni sai manaja na, sai sakan manaja. Mu zo ɗan abin da ya ba mu dai, Allah ya ba mu yi kasuwa tsaye dai. Abin da Allah ya ba mu tafi gida mu ɗan biya yara haƙuri, mu ɗan sai musu biredi mu koma. To muna roƙon Allah wannan jaraba da ya ba mu muka cinye ta, muna roƙon Allah ya dawo mana da abin da fiye da abin da ba mu da shi baya, Allah ya ba mu nan gaba.
Ranka ya daɗe, ko me kamfanin na ya shura a kai? Kamfani wani hada-hada?
Kai, muna hada-hada da yawa wajen nan. Akwai 'yan mai, akwai 'yan ƙuli, akwai 'yan roba, akwai 'yan leda.
Kai a me kai shura?
Ni ina ɓangaren leda. Duk wani harka ta zama ta scrap, shi ne muke kira small scale. Dan dai a taƙaice ina da mashina kusan guda takwas na sarrafa bola, scrap. Amma yanzu za ku ga ma ga su nan ma dai kun gani idon ku ya nuna muku ga nan duk irin ƙarafan da wani mun kawo su to wani mun sayar, wani ko yana wajen wahalar ba mu kusa da yi ba.
To ranka ya daɗe, wala Allah wani zai ga shirin nan sha'awar mu'amala da kai ta fannin kasuwanci.
Na.
Ko akwai wata hanya da zai bi don samun ka?
Insha Allah, wajen
Saya ko siyarwa?
Saya ko sayarwa, eh.
Saya ko siyarwa,
Mu insha Allah ko har yanzu muna kan ta wannan sana'a.
Wace hanya mai neman mu'amala da kai zai bi?
Wace hanya zai ba mu da ga address ɗinmu nan Dakata, Dawakin Dakata, Small Scale, da kuma akwai lambobin wayarmu da dama a Facebook, Twitter, duk muna mu'amala da jama'a da dama. Muna da sunan kamfani Arkaba Plastic.
Lambar waya ga mai neman ƙarin bayani.
Lambar waya ita ce 081 486 95 407.
Mun gode.
Masha Allah.